Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Littafin da marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Baki sa ki sha taushe a banza ba, ki mai da ni kamar nonon saniya sai tatse ni kike. Har takwashi nake ka miki kina shan ɓargon rago a miya, kifi kuwa ba kalar wanda baki ci ba. Kin ci karfasa, kin ci tarwatsa, kin ci sadin, wani iri ne ban kama ki ba. Murja ta ce to ai ban ci su kumbiya ba, ban ci kifi yan gezi ba, me kai nan wace bajinta kai kifi mai tsoka su kumbiya ban ci ba da za ka zo ka wani dame ni ko kaza baka kamun ba. Tsohon ya tambaya to kaza fa ai na kawo miki kifi kaza. Ta ce guda biyu ba wallahi tallahi ni dai gaba ɗaya ba za ka zo ka takura min ba. Idan kana magana wani kalar kifi ne ban ci ba ai kaɗan na ci. Ke Murja duk abin da zaki ce wallahi da tsiya sai kin aure ni zaki gani zaki ga abin da zai faru baki sa bawa ko kaɗan. Ba a banza na yawon duniya ba ke ƙwallon ɗan iska ne ni daga nan har Maraɗi da Zindar sai da naje. Ki je Nijar ki tambaya ki ce waye na ta'ala kwalba uban yan shari ki sha mamaki. Gidan caca waye ke cinyewa na yi caca a Azare na koma Tafa na gina katon gidan karuwai a can Legas na sha giya ta ƙasar Rasha sannan na sha burkutu cikakken tantiri ne ni to ba kawai ne Allah ya shirye ni shi yasa na dawo. Dattijo na ja'ala ya jijjiga kafarsa Murja ya ce ke Murja ƙarya kike yi kowa ya taɓa ni sai ya ji jiki. Murja ta ce to gani nan Murja na ci banza ba zan aure ka ba idan ka isa kai duk abin da za ka iya. Murja ta shige gidansu na tala girgiza kai yayi tafi. Al'amarin Awal kuwa tunda ya saduda yana ta aiki a restaurant inda aka ɗauke shi aiki yana so ya je ya warwarewa su Nabila abin da suka shuka musu amma kuma kunya ta sa ya kasa. Shi kuma Sagir tunda aka kore shi ya rasa abin yi talauci ya masa riga da wando duk ya rami ya fita a hayyacinsa. Ya rasa inda zai sa kansa sai dangi da iyaye ke dan bashi kuɗin kashewa dama ba wani mutumin kirki ba ne ko a family shi yasa ba wanda yake sauraron sa kullum sai zaman majalisa ta sa ido. Kamar kullum Sagir yana gidansa kwance a ɗakinsa yana jin rediyo. Mamansa ta ce ta so na aike ka kasuwa ka siyo mana kayan abinci. Allah ya sa yayana jiya a masa salari ya aiko min da 20,000. Sagir ya fito yana ta fushi ya karɓa bayan ya lissafa masa abin da zai siyo ya tafi kasuwa shi da wani abokinsa mai mota. Ya shiga ya siyi komai tare da kawowa cikin motar ya ajiye kamar sai ya manta bai siyo wake ba. Yana wajen zai siyo wani yaro masu sani ya zo ya zura hannu a aljihun wandonsa wani mutum ƙato wanda ke kusa da Sagir. Mutumin ya je ya juyo da sauri almajirin ya fece ya bace fata cikin mutane. Mutumin gaba ɗaya sai ya tunanin Sagir ne ashe soja ne babba mai da uniform ba za a gane ba bai sa ba. Ya rufe Sagir da duka nan ya daga waya ya kira sannan ya riƙe Sagir kam minti 15 sai ga ɓalleliyar motar sojoji bataliya guda sun shigo nan suka jefa Sagir a motarsu suka tafi da shi suna ta dukansa ko'ina. Abokin nasa maƙu ya yi tare da jan mota ya koma gidan Sagir tare da kai musu kayan abincin sannan ya faɗa musu sojoji sun tafi da Sagir. Al'amarin Annur kuwa tunda Asad ya hana shi barin ofis bai tafi ba sai ƙarfe 5 sannan ya fito a gajiye ya shiga motarsa sai gida. Nasa ya zaune take taci wanka cikin ƙananan kaya light leggings ne da riga mai kyau purple wando kuma grey color ne tana kamshi ta zauna ta zuba tagumi. Hawaye na zuba a idanta haka Nur ya shigo ya same ta bai san dalili ba. Tana jin tafiya ta fara goge hawayenta tana wayan cewa. Annur ya shiru dan ya gaji da irin lallashin da zai mata yayi amma ta ki faɗa masa. A gefen ta ya sallama sannan ya zauna tana murmushi yaƙe ta amsa ya ce na ga alama gida kike so ko na takura miki anan.
Nazi'a ta ce, "No, ba haka ba ne." Shikenan ya faɗa, ya ce, "To faɗa min menene? Kina azabtar da zuciyata kullum cikin kunci, tun ina daurewa har na gaji, na rasa walwala da sukuni, kin hana kanki kema ya kenan za a yi? Kar ki bari haƙuri na ya ƙare." Nazi'a kwalla ta zubo mata, ta kudirce a ranta za ta faɗa musu komai idan Annur ya sake ta shikenan, idan ma Nabila ta daina kula ta ya ta iya, amma yau za ta sanarwa da mijinta damuwarta. Cike da nutsuwa Nazi'a ta ce, "Zauna na faɗa maka abin da ya dame ni." Zama ya a gefenta tare da furta, "Ina jinki." Nazi'a tirya ta bashi labarin komai tun daga sace ta har zuwa maganarsu da babbanta da kuma dawowar ta gida. Annur ya ji tausayin Nazi'a ya lulluɓe shi, sannan ga tausayin Momi Nabila, sai da ya goge kwallarsa ya ce, "Yanzu wannan ne abin ɓoyewa kika damu kanki?" Nazi'a ta ce, "To ba ya ce kar mu yi saduwar aure ba mu haihu?" Annur ya ce, "Kut wahisa. Wallahi ba wanda ya isa ya tuzarta ni a nan. Ai kam wallahi ba isa ba, sai dai a yaƙin duniya na uku. Idan ma za a yi yaƙin a yi na 10 ma." Kunnen Nazi'a ya kama da ƙarfi ta saki kara ya ce, "Kar ki sake kamun wasa a soyayyata akan wani ya ce ki daina, wa yake da shi da ya fi mu? Manta da shi kawai, cewa yayi zai kashe ni zai kashe kafa." Nazi'a ta furta a tsorace, "Kar su tare maka hanya, idan na mutu to kwana na ne ya kare." Annur ya bata amsa, "Amma na san barazana yake miki, ni dai kar su tare maka hanya, to menene a ciki? Iyakaci su yanke min kai ko su galla min marka da duka. Idan na mutu kwana na ya kare, sweetheart." Nazi'a ta ce, "To ni ya zan yi? Ni ma mutuwa zan yi, gwara mu mutu tare." Annur ya yi murmushi tare da rungumi Nazi'a ya furta, "Ai kuwa da an ga amarya da ango a gidan aljanna. Shi yasa ba zan yi halin banza ba saboda aljanna na zama shegen ciki." Nazi'a ta dinga dariya. "Dan daba zan koma a can," Nazi'a ta ce, "kuma ɗan giya ko? Kamar kin sani, ke kuma kina nan kina ta mulkinki. Mu je to ka yi wanka ka ci abinci." Ido ɗaya ya kashe mata ta ɗan duke shi a ƙirji kaɗan suka wuce toilet. Yau da kamman ta shirya shi tare da feshe kanta da turare, shi ma ta feshe shi. Sanye yake cikin wani yadi fari mai asalin kyau, abinci ma da kanta za ta bashi, ta ce ha tana miƙa masa. Fari yayi kamar mace ya ce, "Yau ina jin daɗi na ni kam Annur ina cikin annashuwa da walawa." Tana bashi abincin a baki, jin karar bel ne ya sa miƙewa, ta sauri za ta je ta buɗe. Annur ya riƙe hannunta tare da cewa, "Na za ki je? Wannan matsatsin kayan naki idan maza ne fa?" Ya furta yana wani ɓata rai, "Namiji ɗin me? Ni fa gaskiya ina da kishi." Ya ci gaba da faɗa yana, "Daga yau kar na sake ji, bana so. A gidan aurenmu kai ki sake na ga haka ta faru." Nazi'a ta ce, "Aure mai bawa maza fawa." Shi ya je buɗe ƙofar, aikuwa su Umar ne abokanansa su uku. Tafawa suka yi ce, "Yau kuma nan aka yi." Umar ya kalli Annur rigarsa fara da jan bakin Nazi'a da foda. Umar ya ce, "Sannan ango, ai ba sai ka nuna mana ango ne kai ba." Jikinsa ya kalla sai a lokacin ya gani, yana dariya ya ce, "Ni sai yanzu ma na gani wallahi." Annur ya tuno yanda suka ɗanyi romancing ɗin juna. Shiga suka yi, Nazi'a kam a rafiyan kan ta sha peach color ta fito suka gaisa. Annur har da jawo ta tare da zaunar da ita a saman cinyar shi. Nazi'a kunya duk ta ishe ta, tana ƙoƙarin tashi amma ya hana ta gaba ɗaya. Sai da ta cika musu gabansu da kayan ci da na sha, tana jin su suna hirar su ta yaran samari suna kallon ball. Suna ta lissafin kuɗaɗen da 'yan wasan ke ɗauka duk sati. Umar ya ce, Messi fa shi ke ɗaukan albashi rabi na Barcelona, rabin kuma shi yake raba sauran players gaba ɗaya. Sayid ya ce, "Banzaye, ya kamata su siyo 'yan wasa, wannan coach ɗin ba zai iya ba. Ya banga Harry Kane ba ne a wasan yau? Injury ya samu matsiyaci." Nan fa suka ta abu ɗaya suka gangara waye mai kuɗin duniya ne da dai sauransu, hira dai irin na matasa. Bayan kwana 2, Nabila da Asad tare da Sifiriti suka zo gidan Annur. Nazir Nazi'a dai ta san da zuwan su, girki na musamman ta shirya musu. Kafin su karaso ta yi wanka, ta sha lace doguwar riga black and dark girin abinta ta yi kyau. Annur kam yana sanye da jallabiya faratas, ko ina ya ɗauki kamshi kamar kullum. Tana zaune tana yanke masa barci suka shigo ciki. Nabila har da murmushin jin daɗi ana kula mata da ɗanta. Sannu da zuwa suke musu suka zauna abinsu.
Annur kusa da Nabila ya zauna, Asad kam lasa waya yake. Firji da Fu'ad suna ta wasa a cikinsa. Sai lokacin Annur ya ce, "Yauwa mumi, kun zo a daidai." Nazi'a ta ɗan da ke kafarsa wai kar ya faɗa. Annur ba sirri ya ce, "Allah sai na faɗa." Nabila ta ce, "To muna jinka." Nazi'a ta ce, "Bari su fara cin abinci mana." Ta miƙe ta shiga kicin tare da kawo abinci. Abinci na alatu. Asad ya sokane su ya ce, "Ai duk da ciki na a ƙoshe yake, dole na ci wannan girkin. Na amarya ne fa." Dariya suka yi gaba ɗaya. Ana hira suna ciyar suka gama, Nazi'a ta gyara wajen tare da mai da komai kicin, ta kawo katin glass bowl ɗauke da kankana a ciki jajir. Sun nutsu sosai Annur ya ce, "Ga Nazi'a, mummy ta ba ku labari da kanta." Nazi'a tana ta tsoro a ranta, haka ta kwashe labarin komai tunda ɗan jamhuri ya sace ta da sauran abin da suka faru. Nabila ta tausaya wa kanta, haka Asad ma. Nabila ta ɗan goge hawayenta tare da furta, "Haka Allah ya so Nazi'a, ki daina damun kanki, tunda mu yanzu dama ba mu san daɗin iyaye ba, asali ma ba mu san su ba, bare abin ya fi damun mu." Asad ya ce, "In dai da gaske ne abin da ya faɗa miki, to gaskiya ba shi da imani kowaye, amma kuma ya kaddara ce daga Allah, kuma na ji daɗi da ku ƴan uwa ne, kun haɗa jini a kakanni. Ya kamata mu samu lokaci da su Abba mu je garin domin mu tabbatar tunda ya baki adres." Nazi'a ta ce, "Ai ya bani." Nabila ta ce, "Kar ki ɓata wa kanki lokaci. Ki ce za ki ɓata mijinki akan umarni mara kyau wanda ya saɓa wa addini, ki bi mijinki kawai shine zaman lafiya." Asad ya ce, "Na yi tunanin ma wani babban abu ne, amma kike ta kuka da damuwa." Nazi'a tana goge hawaye ta ce, "Ni dama anti Nabila nake ji, ina tausaya mata, kar na haifo kankararre irin halin zuri'ar mu. Allah yana fitar da raye daga cikin matacce, kuma yana fitar da matacce daga cikin rayayi. Wannan ba wani abu ba ne, addu'a ita ce kawai mafita a rayuwar nan tamu ta duniya." Pretty ta ce, "A bar ni momi a wajen anti, zan yi maki in." Annur ya ce, "Wace antin? Baki saba gida za ku tafi, ni ma ba zan bar ‘yata a nan ba," cewa Asad. Sai dare su Asad suka tafi tare da tsaye da ranar zuwa ƙauyen su Nabila bayan sun yi wa Annur da Nazi'a faɗa. Suna tafiya Annur ya ɗauki Nazi'a sa cakwas kamar ya ɗauki tsinke suka yi shirin bacci. Nazi'a kan gaba ɗaya ta san yau Annur ba ƙyale ta zai yi ba, shi yasa ma bata hana shi komai ba, ta kwantar da hankalinta. Shi kam jiki na mazari haka yake taimata abubuwa kala-kala. Haka dai suka faranta wa junansu rai suka yi bacci. Bayan kwana 2 sojoji suka saki Sagir bayan ya ci uban duka. Da ya fito Awwal ya ji masa jaje. Sagir ya ce, "Ni kam gaskiya na tuba, Allah ya shirye ni. Mu je ka raka ni gidansu Nabila na nemi yafiyarsu." Haka kuwa Awwal ya suka bar gidan har gidan Asad. A mutunci Nabila ta tarbe su, Awwal ya ce, "Dama yafiyar ku muka zo nema akan abubuwan da suka faru a baya." Nabila ta ce, "To bari na kira Asad." A waya ta kira shi ya sako wajen su aka gaisa, sannan Awwal ya ba da labarin komai da suka aikata. Ƙarshe suka ce, "Dan Allah a yafe mana." Nabila ta ce, "Kai idan baka mutu ba ka sha kallo, ni kam ina ganin maƙiya. Wallahi kun bani mamaki, amma ai gashi nan kanku kuka yi wa." Asad ya ce, "Ku je an yafe muku kawai, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Suna ta godiya suka bar gidan sai gidan Annur, nan ma suka nemi yafiya suka wuce. Safiya wani tsoho ta samu mai mata biyu a wani ɗan ƙauye daban kusa da su, haka ta lallaɓa ta aure shi, ita kuma Murja na ta'ala ya yi mata kulumboto, ta kama da son shi kamar hauka, shi kuma lokacin ya fara mata yanga, har ƙofar gidansa take zuwa tana roƙonsa ya aure ta kamar kullum. Yau ma kamar Murja ta je ƙofar gidan tsohon. Tun safe take jiransa ya ki fitowa, gashi ya ce kar ta sake ya ganta a gidansa, bare uwar gidansa uwar yaransa ta ganta. A waje ta zauna har ya fito, tsugunawa ta yi har ƙasa tana, "Dan Allah ka yi min rai ka aure ni, wallahi ina son ka, mutuwa zan yi idan baka aure ni ba." Tausayi ta ba wa na ta'ala ya ce, "Tashi na amince, zan yi magana da ke." Murja ta washe baki tare da furta, "Da gaske ne dan Allah?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To dan Allah kar a wuce sati ɗaya ba a yi auren nan ba. Na matsu da ka kai ni, na fi son na ganka kusa da ni kullum." Na ta'ala ya ce, "Yar bantan uba, karin mu da mu ba daɗi. Kowa ya ce zai ja da mu, zai kwana bai rantsa ba.
Ita dai Murja murna take ta faman yi abin ta tsallake rijiya da baya. Bayan kwanaki Safiya ta sa musu ranar da za su je Kaduna don a bawa Nabila da Abba guri. Ranar Lahadi suka tafi da wuri suka fara shiga gidan Abba. Sai zara ido suke suna kallon alatu a gidan. Safiya ta ce, ba ni da sa'a, da tuni ni ma ina cikin wannan daula. Murja kin cuce ni. Hajiya Binta ta buɗe ƙofa ta gansu ta yi mamakin yadda suka lalace. Suka je mi daga ni ka san a gidan wahala suke. Abba yana falo aka shigo da su Safiya. Safiya tana gida gida gaba ɗaya ga sanyi da ƙamshin daɗi mai nutsuwa ta kalla Abba ya canja gaba ɗaya. Ya canja kanar kayansa masu tsada gaba ɗaya ya yi haske ya koma wani ja ya yi ƙiba ya zama ɗan gayu. Ainihin take Safiya ta fashe da kuka tana cewa na cuci kaina ta tuni da ni a cikin gidan nan. Hajiya Binta ta fito a kicin da kayan motsa baki ta ajiye a gabansu tana tambaya lafiya Safiya kike kuka? Safiya ta ce tsohuwar soyayya mu na tuna sanda Hashimu yake bani L&Z a fida. Hajiya Binta ta ce ai yanzu sai ta fita a ranki tunda ya zama ba naki ba. Abu ne muke zaune tare da daka masa tsawa, me kawo ku ko bashi kuke bina ko kuɗin cefane da kika ranta min ne ban biya ba? Haba Abba Nabila, ni ce fa Safiya daga kololuwa na zo. Abba ya ce a'a daga bangon duniya kike tafi zaki ci. Wai me ka ku ne? Murja ta ce haƙuri muka zo baku, ku yafe mana, ku tashi ku bar min gida, ku je da siyar ku na an yafe muku. Safiya ta ce haba Abba Nabila, ke idan ban kwashe ki da mari ba Allah ya ƙona ni. Kaji yar marasa mutunci, ni wallahi na tsani mutum mai bakin hali. Ku je da ni da Hajiya Binta mun yafe muku. Ku je a gidan Nabila da Nazi'a so kika fi zalunta. Nan da Hajiya Binta ta ba su adres tare da kuɗi 10,000 suka tafi. Ko da suka je gidan Nabila sun yi mamakin yadda ta karrama su ta ba su girma, nan suka ci suka koshi. Safiya ta kalli cikin Nabila ta ce Allah ya raba lafiya yar nan. Amin cewar Nabila. Suna yin sallah azhar Nabila ta sa direba ya kai su gidan Nazi'a. Ba su san gidan ɗan Nabila ba ne sai da suka je gidan suka ga Annur kwance a saman cinyar Nazi'a. Ya yi matashi da cinyarta tana sosa masa gashi ya wani limshe ido. Hajiya Binta ta ce masha Allah haka Nazi'a ta girma kin kyara kyau. Shi kuma wannan yana kama da Nabila wallahi. Murja ta ce kamar Asad ma. Annur yana kwanciyarsa ya gaida su suka amsa. Nazi'a da kunya ta fara ƙoƙarin miƙewa za ta kawo musu abin sha. Annur ya saki roba yana narkewa a cikinta. Ni kake tashi cinyar ki daɗi. Safiya da Murja suka da ido tare da yi wa juna sigina da ido. Sun ga tantiri. Annur ya ce sai dai fa ku yi haƙuri gidan Bature kuka zo. Murja ta ce na ga alama. Annur ya ce ba kunyar ku zance ba iya gwara ma ku sake jiki. Safiya ta ce lokacin ku ne ban ga laifin ka ba yaro. Annur ya ce kuna da ganiya kam lallai kun burge ni. Annur da kansa ya miƙe tare da kawo musu kayan sha da ci suna ta kallon shi kamar Nabila da Asad. Safiya tana ta mamaki ganin haka Nazi'a ta ba su labarin komai na sirrin rayuwarsu. Safiya ta ce amma shin mu an yi mugu duk zamana da gidan nan ban san ba yaransa ba ne ku. Allah sarki sanan ku da ƙoƙari wallahi abin ya ban tausayi. Tunda kun samu adres sai ku je ku ga dangi na taya ku murna. Anur ya zauna suna ta hira kamar ya san su. Anur ya ce gaskiya kun yi wa momi na mugunta. Allah sarki kowa momi na sai wa mugunta. Gashi yanzu kuna ta girbe abin da kuka shuka. Sai da suka yi sallar la'asar sannan Anur ya ba su kuɗaɗe. Nazi'a har da bawa kowa a tamfa sabuwa sun ji daɗi sosai sai godiya. Murja ta raɗa Safiya cewar mun samu wajen bulaguro ko ya muka je ƙauye ta yi mana zafi kawai sai mu taho nan don mu samu kuɗinmu da sutura. Sai yamma sannan suka tafi. Tun da Annur ya kasance da Nazi'a yau karo na biyu kenan ta ce zafi ta ki yarda ya sake kasancewa da ita sai da suka kwashe kwanaki. Gashi yau ya kama ranar Asabar yau za su tafi can garin danginsu su gane wa idonsu zahiri. Ga kuma gaba ɗaya Annur wani irin sa yake ji. Haka suka shirya mota laɓa-laɓa ɗaya motar Abba a gaba, Nazi'a da Annur a baya, ɗayar kuma Hajiya Binta a gaba, Asad da Nabila a baya tare da Firiti da Fa'ad. Tafiya suke sannan a hankali har Nazi'a ta fara bacci. Annur ya mika mata kafadarsa ta kwanta, hannunsa yana manne da na juna yana murza su kaɗan tana baccinta.
Abba da Annur suna hira tare da direba. Abba ya ce, "Kai, ƙasar mu ta lalace, kalli dan Allah yadda hanya ta koma." Annur ya ce, "Ni ma da Allah zai ɗora ni a dukiyar mutane 'yan Najeriya, haram ɗin nan zan ci da gaske." Abba ya ce, "Uwa ka Annur." Annur ya ce, "To ni ma ba fa wani na kirki ba ne." "Au, kai ma baka da kirki. Inda yake ma gaban ba ta layinsa." "Ni fa Abba, Allah na gani, soyayya ce ta sa na sake nutsuwa da hankali, amma ni wallahi ba dan haka ba, da ku kanku sai kun sallama ni." Direba yana dariya. Abba ya ce, "Ai kuwa da almajiranta za mu tura ka, malaman soro su gyara mana kai."
Sai ruwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai sauraro.